Masu kallon mu, Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau muna Laraba, 12 ga watan Fabrairun shekarar 2025. Labarai za ku kalla daga nan Kakaki 24 tare da ni Nasir Gambo Abubakar Fage. Gwamnan jihar Neja Muhammad Umar Bago ya bayyana aniyarsa ta bayar da tallafi domin rage farashin kayan abinci a lokacin azumin watan Ramadana. Gwamna Bago ya bayyana hakan ne yayin da wakilan gidauniyar Gates suka kai masa ziyara a fadar gwamnatin jihar da ke birnin Minna, kamar yadda sakataren yaɗa labaran gwamnan Boloje Ibrahim ya bayyana cikin sanarwar da ya fitar. Gwamnan ya ce matakin zai kawo wa al'ummar jihar sauƙin sayen kayan abinci a lokacin azumin. Umar Bago ya ƙara da cewa gwamnatin jihar ta noma tan miliyan 1 na masara, wanda hakan zai taimaka wajen daidaita farashin kayan abinci a faɗin Najeriya. Haka zalika, ya jaddada buƙatarsa ta samun haɗin kan gidauniyar Gates ta fuskar noman rani, wanda ya bayyana a matsayin sana'ar da za ta iya amfanar da al'umma da magance sauyin yanayi. Jagoran ayyukan noma na gidauniyar ta Gates, Obey Khalifa, ya ce tun kafuwar gidauniyar shekaru 25 da suka gabata ta himmatu wajen gina rayuwar al'umma. Khalifa ya bayyana noma a matsayin muhimmin abu ba kawai ta ɓangaren tsaro ba, har ma da samar da abinci mai gina jiki. Majalisar Wakilan Najeriya ta amince da ƙudurin haraji a karatu na biyu bayan zazzafan muhawara kan ƙudurin tsakanin 'yan majalisar. Tun da farko majalisar ta haɗe ƙudurorin guda huɗu da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya aike mata a shekarar da ta gabata zuwa ƙuduri guda ɗaya. Kafin fara muhawara a kansa, shugaban masu rinjaye na majalisar, Farfesa Julius Ihonvbere ne ya jagoranci muhawarar, wanda ya ce ƙudurin zai taimaka wajen farfaɗo da fannin karɓar haraji a Najeriya. Farfesa Ihonvbere ya yaba wa ƙoƙarin ƙungiyar gwamnoni bisa kwaskwarimar da suka yi wa ƙudurin da nufin magance matsalolin da aka yi fargabar su tun farko. Ƙudurin harajin ya haifar da zazzafan muhawara tsakanin 'yan Najeriya, musamman waɗanda suka fito daga yankin arewacin ƙasar, inda suka riƙa zargin cewa sabon ƙudurin zai cutar da yankinsu. A farkon wannan shekara ne ƙungiyar gwamnonin Najeriya suka amince da ƙudurin bayan sun yi masa kwaskwarima dangane da yadda za a raba harajin na VAT. Majalisar Wakilan Najeriya ta yi kira ga gwamnatin tarayya ta gaggauta aika sojoji zuwa wasu yankunan jihar Borno waɗanda suke fama da matsalar tsaro. Majalisar ta yi wannan kira ne yayin zamanta na jiya Talata. Ta ce ta cimma wannan matsayar ne biyo bayan amincewa da ƙudurin gaggawa da ɗan majalisa mai wakiltar Askira Uba daga jihar Borno Mai Dala Balami ya gabatar. Da yake bayani kan ƙudurin, Mai Dala Bayani na jam'iyyar PDP ya bayyana yadda 'yan ta'addan Boko Haram suka kai hari kan ƙauyukan Jimuyi da Yarkawa a ƙaramar hukumar Hawul ta jihar Borno. Harin ya yi sanadiyyar rasuwar mutane da lalata kadarori da dama, tare da tilastawa mazauna waɗannan yankuna yin hijira daga gidajensu. A nan ma dai Majalisar Wakilan ta umarci hukumar da ke kula da kamfanonin sadarwa ta ƙasa wato NCC da ta janye ƙarin kuɗin kira da data da kamfanonin sadarwa suka yi. Ƙarin kuɗin kiran na kashi 50 cikin 100 da kamfanonin sadarwa suka yi ya soma aiki cikin makon nan. Sai dai Majalisar Wakilan ta ce ƙarin a irin wannan lokaci babu adalci saboda halin matsin rayuwa da 'yan ƙasa ke ciki. A zantawarsa da BBC, guda daga cikin 'yan majalisar wanda ya fito daga jihar Kaduna, Umar Ajilo, ya bayyana cewa majalisar ba ta amince da wannan ƙari ba. Haka kuma Umar Ajilo ya ƙara da cewa idan abin ya ci tura, majalisar ka iya gayyato jagororin hukumar ta NCC domin su je su yi mata bayani kan dalilin ƙin janye matakin. Matatar man Dangote ta sanar da rage farashin litan man dizal daga Naira 1,075 zuwa Naira 1,020. Ragin na zuwa ne ƙasa da mako biyu bayan da matatar ta rage kuɗin man fetur a faɗin Najeriya. Matatar ta bayyana cewa tun bayan da ta fara samar da dizal a watan Janairun shekarar 2024, farashin ya sauka sau uku daga Naira 1,700 zuwa Naira 1,020. Jaridar Premium Times ta rawaito cewa kamfanin na Dangote ya ce rage farashin na daga cikin ƙudurinsa na sauƙaƙawa masana'antun Najeriya da kuma masu amfani da dizal a harkokinsa na yau da kullum. Babbar Kotun Tarayya da ke Abuja ta yi watsi da buƙatar beli da lauyoyin tsohon shugaban Hukumar Inshorar Lafiya ta Najeriya, Farfesa Usman Yusuf suka nema. Hukumar EFCC mai yaƙi da rashawa ce dai ta gurfanar da farfesan bisa zargin bayar da kwangila ba bisa ƙa'ida ba a lokacin da yake jagorantar wannan hukuma. Kama tsohon shugaban hukumar inshorar ya haifar da zazzafar muhawara a faɗin Najeriya, inda wasu ke zargin bita da ƙulli ne kawai irin na siyasa. A yanzu dai kotu ta ɗage sauraron buƙatar belin zuwa ranar 27 ga watan Fabrairun da muke ciki. Majalisar Dattawan Najeriya na bincike kan rahotannin ɓacewar fiye da bindigogi 178,000 yayin da matsalar tsaro ke ci gaba da addabar wasu yankunan ƙasar. Haka kuma majalisar ta ce za ta gudanar da bincike kan rarraba kwangilar sayen makamai da ya kai naira biliyan 1.1 kamar.
Kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. Cikin wani rahoton bincike da ofishin babban mai binciken kuɗi na Najeriya ya gabatar wa majalisa a shekarar 2019, ya ce ya gano yadda aka rarraba kwangilar sayen makaman. Rahoton ya bayyana cewa a watan Disamba shekarar 2018 akwai bindigogi 178,459, ciki har da ƙirar AK-47 guda 88 da 78 da ba a san inda suke ba. Haka ma zuwa watan Janairun shekarar 2020 aƙalla bindigogi da fiston 3,907 ne suka ɓata. 'Yan majalisar dattawan sun ce suna fargabar bindigogi su faɗa hannun ɓata gari da ke ƙara dagula matsalar tsaro. Yayin da yake jawabi a madadin babban sifetan 'yan sandan Najeriya, mataimakin sifetan 'yan sandan AIG Abdul Suleiman ya ce wasu daga cikin bindigogin an sace su ne a lokacin fashi da hare-haren da ake kaiwa 'yan sanda. Ya kuma buƙaci kwamitin majalisar dattawan ya ba shi ƙarin lokaci domin gabatar da cikakken rahoto kan bindigogin da ba a san inda suke ba. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa, rahotanni daga Sudan na cewa dakarun RSF sun kai su mame sansanin 'yan gudun hijira na Zamzam a jihar Darfur ta Arewa. 'Yan gudun hijirar da ke zaune a sansanin sun ce an lalata sansanin tare da cinna masa wuta a wata kasuwa da ke kusa da wurin. Tun a shekarar da ta gabata ne sansanin ke fuskantar hare-haren makamai ta sama. To sai dai wannan ne karan farko da aka zargi RSF da aika dakaru zuwa sansanin tun bayan fara yaƙin basasar ƙasar kusan shekaru 2 da suka gabata. Ana kallon wannan sumame a matsayin wani mataki na faɗaɗa mamayar da mayaƙan ke yi daga birnin El Fasher da ke kusa da sansanin, ɗaya daga cikin wuraren da yaƙin ya fi kamari. Kafar yaɗa labarai ta BBC ta rawaito cewa akwai 'yan gudun hijira kusan rabin miliyan a sansanin na Zamzam waɗanda ke fama da matsananciyar rayuwa. A nan kuma Masar ta ce za ta gabatar da cikakken kundi da za a yi amfani da shi wajen sake gina Gaza ba tare da an raba Falasɗinawa da zirin ba. Hakan na zuwa ne bayan tattaunawa da shugaba Trump ya yi da sarkin Jordan a jiya Talata. Trump ya shaidawa 'yan jarida cewa Amurka na da ikon mallakar Gaza, yayin da Sarki Abdullah ya dage da cewa mafita guda ce a samar da ƙasashe biyu domin tabbatar da zaman lafiya a Gaza. Sarki Abdullah ya ce akwai wani shiri daga Masar da sauran ƙasashen Larabawa da ake yi. Sarkin na Jordan ya ce Yariman Saudiyya Muhammad bin Salman ya gayyaci shugabannin ƙasashen Larabawa zuwa Riyadh domin tattauna batun ta hanyar lalubo hanyar da za a bi a yi gyara ba tare da ran kowa ya ɓaci ba. To duka duka ƙarshen labaran kenan. A madadin editan labaran Abbas Abdulrahman, Nasir Gambo Abubakar Fage na karanto nake cewa wassalamu alaikum.